أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Saidi, muna so a yi mana bayani akan wato muhimmancin wannan guri, Madinatul Rasul, ma'ana sallallahu alaihi wasallam. Muna ɗan so a yi mana bayani.
To, Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. A wato wannan waje babu wani abin da harce zai iya faɗa a kai dangane da abin da yake ciki na albarka, da abin da yake ciki na karama, da abin da yake ciki na alkhairi. Sai dai kawai wanda ya zo ya shaida, wanda Allah ya azurta shi. Kuma muna roƙon Allah, duk waɗanda suke neman ziyarar manzon Allah, Allah ya sauƙaƙe musu hanyar da za su ziyarci manzon Allah. Da yawa waɗanda ba su ziyarci manzon Allah ba suna ganin idan sun ziyarci manzon Allah kaman wato buri ya gama cika ne gaba ɗaya. To daga lokacin da ka ziyarci manzon Allah, lokacin sabon buri zai daɗa kama zuciyanka wanda dama baka da shi kwata-kwata. Saboda a lokacin da aka je kana da haɗama wajen wato kusanci da annabi a koda yaushe, za ka na jin zuciyanka ya lizimci wannan wajen sosai sosai. Misali, Shehu Ibrahim yana cewa yawmun ka alfin min sinina a udduhu qasiran fama nafsi bi zalika taqna'u. A rana ɗaya idan ka zo raudan annabi da ka ji kaman ka shekara 1000 sabida daɗi, amma kuma za ka ji ya maka kaɗan sabila da soyayya da lizimta irin na zuciya. Saboda haka wannan waje waje ne wanda a duniya da lahira babu waje kamar sa alal idlaki, sama da ƙasa babu waje mai martaba kamar wannan wajen. Ba wani waje mai martaba kamar wannan wajen, ko da ko al'arshu ne, ko da ko ka'aba ne, sabila da annabi ne yake kwance a wannan wajen. La ɗiba ya adilu turban damma a azumahu, ko ya kaira man dufinat bilqa'i a azumahu, wa taba min ɗibihin alqa'u wal akam. Nafsi fida'un li qabrin anta sakinuhu, fihi al-afaf wa fihi al-jud wal karam. Saboda haka wato waje ne wanda babu kamansa a duniya, babu kamansa a lahira. Ya ishe mu ishara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yankan fuloti yayi daga aljanna, ya ce wannan wajen aljanna ne duk wanda ya bi ta wannan wajen. Daga ɗakin Sayyidatuna Aisha zuwa mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko daga mimbarin manzon Allah wato da zuwa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda a yanzu haka nan ne annabi sallallahu alaihi wasallama yake kwance. Annabi ya ce rawdatun min riyadil janna, dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. To idan dausayi ne daga cikin dausayin aljanna tsakanin gidan annabi zuwa mimbarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to me kake tsammani daga gurin da annabi yake kwance kuma? Kana tsammanin nan dausayi ne daga dausayin aljanna? A'a, ba dausayi ba ne daga dausayin aljanna. Nan ba aljanna ba ne dan yafi aljanna, ba duniya ba ne dan babu kaman shi a duniya, ba lahira ba ne dan babu kaman wannan gurin a lahira. Las samawati sab'i walal ardina walal arshi walal kursi, a sammai bakwai da kasai bakwai da al'arshu da kursi, ba wani waje mai martaban wannan gurin da manzon Allah yake kwance. Muna roƙon Allah ya azurta mu, ya azurta sauran musulmi da maimaituwan zuwa wannan waje domin haske da yake sauka da kuma madadi da albarka wanda yake sauka a wannan waje, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amin, amin ya rab. Amin, amin ya rab, amin ya rab. Alaihi wasallam, amin ya rab.
Assalamu alaikum.
Masha Allah, mun gode Maulana, Allah ya saka da alkhairi.